أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, mai nasara, Alfalaki wal Asrar One TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin karin sihiri da mai da jifa ga makiya. Insha Allah wannan sirrin yana da matuƙar muhimmanci sosai kuma yana da ƙarfin gaske. Idan ya kasance an yi maka jifa ko an yi maka sammu, ko sammu ko ya kai shekara 30 a jikinka, insha Allah Allah Ubangiji zai warware sammu. Kuma duk wanda ya jefe ka, ko waye shi, ko boka ne ko malami ne, jifansa ya koma gare shi da yardan Allah. Idan aka ce mutum yana rashin lafiya, ya daɗe a kwance, a yi ƙoƙari a yi masa wannan sirrin, insha Allah zai samu lafiya da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kan tsaye inda muka saka. A yi mana liking kuma a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Jama'a, ina so ku saurara sosai domin duk bayani din zan yi shi dalla-dalla, kar a ce duk abun da aka ji a ciki kuma an fahimta kuma a dinga kira ni ana tambaya. Zan yi bayani yadda wannan sirrin yake, kuma idan kana buƙata wannan sirrin sai ka saurare shi sosai. Kar a ce wai duk abun da muka faɗa a ciki sai a dinga kira mu ana kara tambayan mu. Ba ma son haka. Na'am. A farko dai ana samun kayan addu'a. Kayan addu'a, ina fata duk wanda yake ƙasar Hausa ya san abin da ake ce kayan addu'a. Wani kaya ce na icen addu'a. Ana samu 105 ko 110. Ana samu 105 ko 110. In dai kai za ka yi amfani da Ƙur'ani, saboda wannan sirrin Suratul Kahfi za a yi da shi. Kuma a cikin Ƙur'ani na Warshi, Suratul Kahfi yana da aya 105. Kuma a cikin Ƙur'ani na Warshi, Suratul Kahf yana da aya 105. Amma a cikin Ƙur'ani na Hafs, wato bugun Misra, yana da aya 110. In dai kana so ka yi amfani da Ƙur'ani na Warshi, za ka samu kayan addu'a 500, kayan addu'a 105. Amma in dai za ka yi amfani da Ƙur'ani na bugun Misra, za ka samu kayan addu'a 110. Haka za ka samu. Na'am, idan ka samu wannan kayan addu'a, sai ka ƙara samu sabon ƙwarya, sabon ƙwarya mai kyau. Idan ka samu wannan sabon ƙwaryar, idan ka tashi za ka yi wannan aikin, ka yi alwala, sai ka ɗau Ƙur'aninka. Idan ka ɗau Ƙur'ani, sannan sai ka fara karatun Suratul Kahfi kamar haka. Za ka ɗau kayan addu'a guda ɗaya daga cikin wannan kaya guda 105 ko 110. Idan ka ɗauka, sai ka fara karanta Suratul Kahfi kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan, tabbat yada abi lahabi wa tabba. Sai ka tofa a jikin wannan ƙayar, sai ka jefa a cikin ƙwarya. Sannan sai ka kara ɗau na biyu, sai ka tafi aya ta Suratul Kahfi na biyu, qayyiman liyunzira ba'sa shadidan min ladunni wa bashshiral mu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana, tabbat yada abi lahabi wa tabba. Sai ka kara tofa a jikin wannan ƙayan addu'ar, sai ka jefa cikin ƙwarya. Sai ka ɗau ta uku, makithina fihi abada, tabbat yada abi lahabi wa tabba. Sai ka kara tofa ka jefa. Haka za ka ringa ɗau ɗaya kana karanta aya Suratul Kahfi kafa ɗaya a jiki kowace kayan, a jiki kowace ƙaya. Kana tofawa aya Suratul Kahfi kafa ɗaya, tabbat yada abi lahabi wa tabba, iya wajen kafa ɗaya kana tofa kana jefa shi har sai ka gama da duk wannan ƙayan addu'ar. In dai Kur'ani na bugun Hausa, wato na wato Warshi, in dai shi ka samu, kayan 105 za ka samu. Kana karanta aya, kaya 105, kana ɗora ɗaya, kana karanta masa aya ɗaya, zai yi daidai da wannan kaya 105 ɗin nan. Kuma in dai Kur'ani na bugun Misra ka samu, kaya da za ka tanada 110 ne, domin shi ma haya 110 ne. Haka za ka yi har sai ka gama. Idan ka gama wannan karatun da baki ɗaya, wannan ƙayan addu'ar dama yana cikin ƙwarya. Sannan sai a fara yi maka rubutu na Suratul Kahf. Rubutun Suratul Kahf kullum sai an yi maka kafa ɗaya. Idan an yi maka kafa ɗaya nan, sai a wanke, sai a zuba a cikin wannan ƙaya. Idan aka zuba, idan ya ɗan kai awa 3, sai idan ya jiku ya kai kamar awa 3, inda ya kai awa 3, sannan sai ka tsiyaye ruwan ka sha. Idan ya rage kaɗan, sai ka tuɓe duk jikinka, sai ka shafa da baki ɗaya a cikin ɗaki. Ka tuɓe da jikinka, ka shafa da baki ɗaya. Haka za a ringa yi maka rubutun Suratul Kahfi kullum. Haka za ka ringa rubuta, ko a rubuta maka ko ka yi da kanka. Haka za ka ringa yi kullum, ana wankewa, ana zuba. Idan ya yi awa 3, sai ka sha, ka shafe jikinka har kwana 12. Insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, idan ka yi wannan aiki kamar yadda muka yi bayani, kwana 12, komin ƙarfin jifa ɗin, komin ƙarfin sammun da aka yi maka, ko taushe an rufe hanyar samunka, ko an rufe maka hanya na samu, ko an ce an rufe arzikinka, insha Allah idan ka yi wannan sirrin, Allah zai warware, kuma za ka samu lafiya, za ka fara jin daɗi da yardan Allah. Jama'a, wannan sirrin ba ƙaramin sirri ba ne. Abin da ya sa na ce bari mu ɗau wannan sirri mai ƙarfi, bari mu soko, don ya kai kwana 2 rabon mu da kawo sirrin dafa'i a wannan gidan namu. Insha Allah, a yi ƙoƙari a aikata wannan sirri, kuma insha Allah za ku gode wa Allah, kuma na ga za a kira a gode, a kara gode mana. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin makiya, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓan mu a kan namba wayan mu, ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number ɗinmu don neman ƙarin bayani. Amma in dai baka fahimta ba, ba wai ba za ka ji duk abin da bayanin mu daga farko zuwa ƙarshe ba, kuma sai a dinga kiran mu ake tambayan mu, gaskiya ba za mu amsa ba. Na'am. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Duk abin da muke roƙa a wajen Allah, Allah ya biya mana bukatunmu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.